Mace ta ringa cewa namiji yau ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni. Amma kama ce a bani ko da so ɗaya ne, a nawa ra'ayin, ba fa cewa ne wai duka mata ba. A nawa ra'ayin, ku ringa fuskanta. A nawa ra'ayin, ni ba zan ce wa namiji yau ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni ba, zai raina ni. Kuma ko da a ce namijin nan ba shi da wani immoral abu, a ce wai aure za mu yi, to idan aka yi auren fa ba zai ga mutunci na ba. Shi yasa zaka ga idan ana samun matsala a gidan aure, zaka ji ana cewa a nema mata sana'a.
A makon da ya gabata mun tattauna akan batu da ya shafi kuɗi dan budurwa tana tambaye ta kuɗi. Wannan batu ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta, inda jama'a da dama suka bayyana ra'ayoyi mabambanta a kan wannan batu. Zuwa yanzu kin canza ra'ayinki akan matsayin da kika ɗauka a makon da ya gabata?
Ai wasu ba su fuskanci maganar ba. Ban canza ra'ayina ba, abu ne wanda na san shi kuma nake ganin shi. Mata da yawa, ba fa cewa na yi idan mace ta ce wa namiji ka bani kuɗi wai ba ta son shi ba. A'a, roƙo mace ta ringa cewa namiji yau ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni. Amma kama ce a bani ko da so ɗaya ne, a nawa ra'ayin, ba fa cewa ne wai duka mata ba. A nawa ra'ayin, ku ringa fuskanta. A nawa ra'ayin, ni ba zan ce wa namiji yau ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni ba, zai raina ni. Kuma ko da a ce namijin nan ba shi da wani immoral abu, a ce wai aure za mu yi, to idan aka yi auren fa ba zai ga mutunci na ba. Shi yasa zaka ga idan ana samun matsala a gidan aure, zaka ji ana cewa a nema mata sana'a. Idan namiji fa ya auri mace, responsibility fa na bani banin yana kan shi. Dan me ake nema ma mata sana'a? Sai dan kar ta ringa yawan bani bani, saboda mutuncinta da kimarta a idon shi ta ci gaba da wanzuwa. Ai ni ba ina faɗan ni mata da za su fuskance ni ma su na kankaro wa mutunci, ba mazan
Suna ta cewar kamar abin da ya zo ya janya ya musu magana, kuma su an zubar musu da mutunci, an tona musu asiri.
To a indirectly ma mu na kankaro wa mutunci. Ka san dai akwai maza 99% mayaudara. Yau duk namijin da iji bidiyon nan aka ce ba ni ya tafi ba, an taimake ki ba a matsayin ki na mace? Ai an taimake ki, kin rage mayaudara da yawa a cikin maza. Kin ga ke ma kiyaye concentrating idan tambaya ce ta sa ya tafi, in har ya gaya miki, dan namiji mai mutunci zai ce ga matsalar ki, ga dalilin da ya sa na barki. Wani mugun kuma ba zai gaya miki dalilin da i baki ba. To ke kuma a matsayin ki na mai hankali wacce zaki nazari, sai ki gyara ɗabi'un naki dan ki samu wanda zaki samu ke ma ki wuf da shi ko ya wuf da ki.
Yanzu dai a taƙaice, matsayin ki tana na akan mace da
A'a, ni ban canja ba gaskiya. Ai kaga yanzu mun canja salo. Idan muna cewa bani bani, kaga a madadin mace ta kalle ka ta ce na bana son ka. Kamar yanzu kai kana da, yanzu a ce kai salarin ka 50,000 ne, kuma na san salarin ka 50,000 ne. To ai salo ne na kora wanda ba sai an ci fuskar juna ba, ai wayan kora ne. Yanzu na san 50,000 kake ɗauka, sai in ɗauko maka buƙatar miliyan 1, in ce wani da Allah ina da buƙatar miliyan 1, na san fa baka da shi. Ba kawai sai ka tafi ba, mun rabu cikin salin alin, ba sai an wahalar da shari'a ba, ba sai ka ta yawo ka ce na ce ba na son ka ko ana ƙananun maganganu ba. Ai dama naturally buƙata ko a namiji ko a mace in te yawa, mutum yana fita daga ranka. To kaga mun yi salon da za ka fita, zan fita daga ranka ba tare da an samu wata matsala ba.
Menene saƙonki ga su 'yan mata da samari da suka kalli bidiyon ki a makon da ya gabata?
To saƙo na, duk wanda bai ji daɗin bidiyon ba, ni ba na fito na yi bidiyon da wata manufa ba ne, amma ya kamata ku ringa sauraron meye manufata. Kuma ni har a kullum kullum na fi supporting mace akan namiji. Duk macen da take da nazari za ta fuskanci cewa wannan kalamai da na yi ya kamata mace idan yau kika ce namiji ya baki ya tafi, idan na gobe ya zo ai ba za ki ce ya baki ba ko? Kaga ai ni ana tunanin na Yawwa, tarbiya na musu, amma sai wanda yake da zurfin tunani zai fuskanci tarbiya ce da wayau ta yanda za mu rage maza mayaudara da wa'inda ba su shirya aure ba su zo suna neman aurenmu ko auren 'ya'yanmu ko auren jikokinmu.
Tarbiyya ne kika yi musu aiki. Muna godiya.
To masha Allah. Ya.